To mata, ga wani ikon Allah fa, saboda wannan sirri ne za ki gan shi kamar rubutu, kawai dai wani laƙani ne mai suna laƙanin Malam Hamza. Wato shi wannan laƙani ne, turare ne wanda idan kina tare da namiji, ma'ana mijinki, za ki shafe jikinki da shi. To duk inda ya taɓa cikin jikinki, in Allah ya so ya yarda zai ji a duniya babu macen da yake ƙauna sama da ke. Za ki shiga zuciyarsa, zai ji babu wani abu, babu wata alfarma ta duniya da ba zai iya miki ba. Idan saurayinki ne, za ki shafa a fuska da hannayenki. In Allah ya so ya yarda zai ji a duniya da a cire ki to gara a cire rayuwarsa. Za ki zama mahaɗi ta rayuwarsa, za ki zama jikin shi, zuciyar shi, jini da ɓargon shi. Waɗannan kayan ma wata 'yar sari ne da ke garin Lagos. Ku garzaya al'ummar garin Lagos, ta taimake ku da waɗannan sirrika. Sannan wannan ita ce kujerar alfarma. Kujerar alfarma na sha gaya muku na cewa to kujerar alfarma wata sirri ce wacce za ki sa duk kalar turaren da kike so, kuma idan ya ƙare ki ƙara sa wani. Ita wannan sirri tana taimako wurin sha'anin kasuwanci, sha'anin karya sihiri, sha'anin samun ɗaukaka, sha'anin samun kwarjini da kuma shiga zuciyar al'umma. Wannan tana da kyau, to ta ƙare gaba ɗaya wallahi, ga uku dai mun samu ta. Sannan ga wannan humra laƙani 13 da na ce muku, humra laƙani 13 ga ƙamshi kuma ga aiki. Ita laƙani 13 kala kala ce. Wato wannan ita ce laƙani 13 humrar da shu'uma humra ce, saboda malamai ke haɗa ta duk wani sirri an haɗa ta ne da itace da sayyu, irin abubuwan da suka samu asali tun lokacin zamanin mutanen baya da suka shuɗe. Wannan humrar in baki same ta ba kin yi asara, saboda gaskiya in dai kina shafa ta, to wai ɓangaren ki ci kuɗin namiji da kuma irin ɗaukaka da wai irin ya ji ba macen da yake so sai ke, duk wata wacce za a gwada da ke zai ce kawai ke ɗin dai. To wannan in Allah da in kika same ta da yardar Allah kin rufe ƙofa. Ita ma ba ta da yawa, guda biyar ce. Sannan sai wannan tauraron zamani. Shi tauraron zamani na faɗa muku sirri ne wanda kowane wuri ko akwai waɗanda suka fi ka komai, to zai zama na tauraruwarka ta danna tasu. Duk inda ka shiga za ka zamo tauraro. Shi ne amfanin tauraron zamani. Shi ma za ka sa turaren da kake so. Tauraron zamani wallahi in dai mutum ya nemi wannan sirrin, to in Allah ya yarda ya ma gama da tsaron jikinsa. Sannan ga wannan humrar al'ajabu, ita kuma ta jan hankali ce, ta kwarjini ce, ta samun soyayya, ta ƙara jan mutum ya ɗan yi sha'awar ka. Abu ne tana da kyau sosai gaskiya. Sannan ga kuma wannan sirrin. Na faɗa muku shi kuma turaren mallaka, wanda shi kuma irin mutum ya ji ƙanshinsa ya zama ma bi ta zai ya ji duk duniya, duk duniya idan ga ka to baya cikin wani baƙin ciki ko fargaba ko damuwa. Shi ma na yarda da aikinsa don garanti ne. Ga turaren bi ta zaizai, iya matan aure a cinyoyi ake shafa in za a kwanta. To in Allah ya yarda a wannan daren.